Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai maganin mata kashi na 23. Mun karanta muku cewa Mus'ab tun jiya bai rintsa ba, yana tunanin yanzu Hunab ya ɗanɗana zumar Kairat. Da ƙyar ya miƙe ya yi wanka tare da shiryawa, sannan ya yi sallah, ya zarki ɗin mota da sauri sai hospital ganin doctor. Bayan an duba shi tare da bashi magunguna, sai ya tsaya a mota. Ya kira sabon malaminsa, malam ya ce kafin ka shiga gidan ka saka wannan ƙwallon da na baka. Idan ka je ka tabbatar kun yi ido huɗu da amarya, sannan kamar yanzu da safe za ka je ka kalle ta. Aiko sai ya ɗauki hanya ya tafi gidan Huneb tare da tsayawa a bakin gate ya sa tozalinsa. Lokacin Huneb ya fesa uban wanka cikin shadda silver color, ya haɗu ƙarshe yana fesa turare, ya ji mota mai gadi ya buɗe gate. Tunaninsa ma Ummi ce ta aiko musu da breakfast, saboda ta ce sai sun yi sati Kairat za ta fara girki. Ta windo ya leƙa ya hango Mus'ab. Ya fito a firgice, mamaki ya kama Huneb. Ko ba lafiya ba, taya Mus'ab da ko bacci sai 10 yake tashi, amma gashi haka ya zo da sassafe. Dobel ya danna ƙir, Kairat tana falo ta miƙe tare da buɗe ƙofar. Kamar ta sani ta sadda kai ƙasa, bata ko kalle shi ba, ta ji muryarsa ta san shegen ne ya zo. Gashi ta ƙi kallonsa, ya ce amarya barka da asuba. Ya amarci ya furta da fara'a don ta kalle shi. Kairat ta ɗago da kanta amma sai ta kalli jikin bango. Mus'ab har da wani zaro ido waje don ta kalle shi, amma Kairat saboda tsanar da ta masa fuskar sama ba ta ƙaunar gari. Alhamdulillah ta ce fuska ba rahama, ta haura saman Huneb ta shiga ɗakinsa tana fushi cike da shagwaba ta ce ka fito ka yi min waje da wannan mutum, ba na ƙaunar ganinsa ni Allah. Shagwabar ta burge Huneb ya ce Mus'ab ɗin? Eh, ni dai tsakani da Allah an ce musulmi ya so musulmi, ni dai ba na son sa komai musuluncinsa. Murmushi ya saki, to me yasa baki faɗa masa ba? Ai dan kar ka ji haushi na ne, amma kaɗan ne daga aiki na na kore shi. Gatse Huneb ya mata ya ce je ki kore shi. Bai san Kairat akwai ƙuruciya ba, sannan idan suka ƙulla da mutum ba ruwanta ubansa za ta ci. Ta ce na gode matuƙar ba za ka ji haushi na ba, amma mu je na sa ka a gaba, a gaban ka zan yi komai. Ta je jikin Huneb tare da saƙala hannunta a nasa tana cewa ya yi kyau mu je. Suka jera zuwa ƙasa wurin Mus'ab, sun yi kyau suna ƙamshi sun dace da juna. Mus'ab ji yayi kamar ya cika wa Huneb wuƙa ya mutu. Da ƙyar ya iya dannewa yana so Kairat ta kalle shi su haɗa ido, sai ya ga Huneb take kallo kamar za ta cinye shi saboda ya mata kyau da yawa. Harara Huneb ya watsa mata da wasa ta ce sai dai ka yi fushinka, sai na kalla na more, wa ya ce ka biya sadaki. Dariya ya yi ba shiri, Mus'ab huci yake yana jin zafi a zuciyarsa. Gashi buƙatarsa ba ta biya ba, ga kuma yana ta kallon takaici da idonsa. Bai gama kwasan ɓacin rai ba sai ya ji furucin Kairat, Malam Mus'ab kada ki gurbi. Ina ka taɓa jin ana zuwa gidan amare da safe haka? Oh, kallo ka zo ka gani na tashi lafiya ko? Ina lafiya. Tana magana ta ɓata fuska idonta a rufe saboda rashin kunyarta ta motsa. Hunef ta nuna ta ce wannan da kake gani Espan ne, ya iya harka lafiya lau muka ji daɗinmu. Yanzu da safe kuma ka zo za ka shiga haƙƙinmu. Fitar min daga gida malam, yanzu ni ce mai gidan uwar 'ya'yansa, saboda haka baka samu karɓuwa ba. Da sauri Huneb ya ce Kairat me haka? Kai fa ka ce baka da lokacin ganinsa, kana da kamata, me za ka yi da Mus'ab? Sannan ka bani labarin irin tuggun da yake haɗa maka na korar maka mata sannan ya zagaye ya aure su. Mus'ab ya miƙe a fusace, wato Huneb kai ne ka sa ta yi min haka ko? Ni Mus'ab ba ku isa ku wulaƙanta ni ba wallahi. Akan ka auri wannan abin. Kairat ta buɗe baki za ta yi magana, Huneb ya jawo ta jikinsa tare da rungume ta. Za ta yi magana ya haɗe bakin su wuri ɗaya yana tsotsa tun yana yi don kar ta sake yi wa Mus'ab rashin kunya har ya koma na soyayya bai ma san da wani Mus'ab ba, ya gama ruɗewa. Kairat ma ta wani ɗage ƙafafu tare da saƙalo wuyansa da hannayenta tana mai da martani. A fili Mus'ab ya ce kun jawo kanku, wallahi na daina sanki, yanzu faɗan maƙiya zai fara. Sai na wargaza ku. Huneb sama-sama ya ji furucin Mus'ab. Da ya yi niyyar ya ba shi haƙuri, amma jin ya ce son Kairat ɗinsa yake sai ya ce Mus'ab, dama matar tawa da nake aure kake so? Mus'ab ya juyo ya ce ƙwarai tun kafin aurenku.
Kuma wallahi sai ka san ni ka wulaƙanta. Hunab ya yi murmushi ya ce, ina zuba ido. Kairat kuma ta ce, a sannu sai na sa ka tsani kanka, sai na nuna ma Kairat ta daban ce. Yanzu Hunayf ya auri ingantacciyar mace. Barin gidan ya yi a fusace yana faman danna hon a buɗe masa ƙofa. Kafin gateman ya buɗe, Mus'ab ya fito ya samu dattijan mai gadi ya fesa masa maruka har uku, sannan ya buɗe gate da kansa ya yi waje. Daga nan bai tsaya ba sai ƙauyensu ya tafi sake sabon shiri yadda zai dawo ya tarwatsa Kairat da Hunayf tare da Ummi ya ƙarasa ta. Tunda Mus'ab ya fita su Kairat suke faman tsotson lips ɗin juna, sai da ƙyar ta dawo hayyacinta ta ƙwace kanta da ƙyar. Suna haki kamar wanda suka yi tseren gudu. Kairat ta kalli Hunayf, kunya ta kama ta, ta ɓoye fuskarta cikin cinyoyinta. Murmushi ya yi mai sauti ba tare da ta ɗago ba ta ce, yaushe wai aka yi na iya wannan abu? Ta ya na koya? Hunayf ya yi dariya ba shiri sannan ya ce, me kika yi? Ya zauna kusa da ita ta ce, wannan abun mana, abun 'yan iskan nan da muka yi yanzu fa. Wai abun 'yan iska, see you. Abun masu aure ake cewa. Kairat ta ɗago da kanta da sauri ta ce, kai, wallahi sanda Zainab ta zama 'yar iska ba ta da aure fa, na ga suna yi a mota da saurayinta. Kai ma wata rana ka taɓa yi min kaɗan, sannan yanzu za ka ce abin masu aure, to har da samari da 'yan mata yanzu yi suke yi. Murmushi yayi yana mai dariya ya ce, to uwar surutu, ki faɗi gaskiya tsakani da Allah, da daɗi ko ba daɗi? Kairat ta ɗaga kai cike da kunya ta ce, daɗin ma har da na masifa. Wanda ka taɓa yi min ka ga dai ɗan kaɗan ne ko kafin mu yi aure. Hunab ya ce eh. Ta ce, to kullum sai na yi ta tunowa. Ai dan kina sona ne shi yasa kika ji daɗi. Kairat ta ce, yaushe na ce ina son ka? Gashi kina min kallon so kuwa? Kairat ta ce, to kai ne baka ganewa, kallon fa ƙiyayya ne nake maka. Dariya Hunab ya yi suka ji ƙarar doorbell. Kairat ta ce, maybe Mus'ab ne, lalle watan cin ubansa ne ya tsaya kawai. Hunab ya kalle ta tare da furta, kar ki sake masa rashin kunya, friend ɗina ne. Wai kai ko kishi na baka yi ne? Ni fa ya ce yana so. Sanda ka gan shi a gidanmu wuri na ya zo zancen zai ƙwace maka ne, amma kai kullum baka ganin laifinsa. To ni Allah maganinsa zan yi. Idan kuma ka ci gaba da biye masa sai na koma son shin kawai tunda haka kake so. Da sauri Hunab ya kalle ta yana mai haɗa fuska cikin fishi ya furta, ki so shi fa kika ce, kina matar tawa? To ba haka kake so ba, amma kai kullum ka zama namiji ka kasa sai kana wani sanyi. Shikenan in dai zaki iya ki mun maganinsa, na baki dama. Kairat ta kyalkyale da dariya tare da kwanciya a kafaɗar Hunab ta ce, har na gama ƙulla muguntar da zan masa. Miƙewa Hunab yayi yana murmushi, a duniya komai Kairat ta kyau yake mata. Gata da iya shagwaɓa. Idan tana taɓa masa ko hannu ne wani daɗi yake ji, yanzu da ta kwanta a jikinsa kamar su dawwama a haka. Yau kam ya rantse tare za su kwana, ko bata zo ba inda yake zai je wurinta. Ga iya hira, ga ƙuruciya, ga ta da abin dariya. Ƙarar bel suka sake ji, ya miƙe tare da ɗaukan Kairat kamar jaririya. Ita kuwa ta ce, kai daɗi, ɗan cillani sama ka cafe na ji yanda jarirai ke ji. Dariya ya ce an kiɗin. A kafaɗa ya saɓa ta ya buɗe ƙofa ya wangale, sai ko suka yi ido bi da Ummi. Da kanta ta kawo abinci, ta rasa yara, sannan gidan ba kowa, duk ma'aikatan ta ba su hutu saboda gajiyar biki. Sai ta ga ai gidan kusa ne, ta tako a ƙafa sanye da hijab ta kawo musu abinci saboda son Hunayf da Kairat da take yi. Mutuwar tsaye suka yi, ya ji kunya, Kairat ma haka da wuri ta dirga a ƙasa ta zube gwiwoyinta tare da sadda kai ƙasa tana ina kwana Ummi. Farin ciki ya kama Ummi, ta samu surika ba irin surukan da ba da kallon banza suke mata. Da fara'a suka gaisa, Hunayf ma gaishe ta yi ta juya za ta tafi. Kairat ta ruɗe ga kunya ta ce, don Allah Ummi ki shigo ciki, ni ba ruwana, kin gan shi nan Ummi baya ji. Hunab ya ce ƙarya take Ummi, laifinta ne. Ummi dariya ma suka bata ta ce, to ni ina ruwana, dama abinci na kawo na tafi. Kuma ta juya ta yi tafiyarta tana musu addu'a a ranta Allah ya zaunar da su lafiya. Kairat ta ce ka jawo min jin kunya. Gwalo ya mata ta rama, ita ma tana masa dukan wasa. Ya ɗauki basket ɗin suka koma ciki. Abinci ne gashi nan iri-iri na alfarma Ummi ta shiryo shi. Dining suka zauna, Kairat za ta zuba komai daban-daban. Hunab ya ce haka ake cin abincin mata da miji? Shiru ta yi tana murmushi har tea a kwab ɗaya tal ta haɗa musu. Tana zama a kujerarta ya ce ba haka ake yi ba. Hannunta ya riƙo ta miƙe tsaye ya ɗaura ta saman cinyarsa. Kairat kunya ta rufe ta, Kasa ko tari ta yi, tana gani ya shiga ci yana bata a baki, dole ta haƙura har suka gama ci. "Bari na je wurin Ummi," cewar Hunef. Kairat ta kalle shi tare da cewa, "Please ka tafi da ni, idan ka tafi tsoro zan ji, ga 'yan aiki ko ina, sannan ma kin ce za ki gyare-gyare, kin ga sai ki zauna ki kafin na dawo." "Ok," Kairat ta furta tare da miƙewa tsaye ta raka shi compound. "Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin," ya furta yana murmushin jin daɗin addu'arta. Dawowa ta yi ta fara gyare-gyarenta, shara, mopping tare da wanke-wanke, ko ina ta gyara shi tsaf ya ɗauki ƙamshi. Har ta gama Hunef bai dawo ba, wayarta ta ɗauka tana dannawa har 1:30 shiru. Bayan ta yi sallah ta ji shigowar motarsa. Ɗauke da basket ɗin abinci ya shigo da shi daga wurin Ummi. Sallamar ta amsa masa tare da karɓar kayan hannunsa tana, "Sannu da zuwa, ya Ummi?" "Lafiya take," ya furta yana kallonta, ‘yar yarinya da ita wai shi ne ya aure ta. Ita kuma a ranta farin ciki take yi ta zama matar aure, duk girman namiji bai wuce matarsa ta aike shi ba. Yanzu yarinya da ita za ta iya aiken Hunef kuma ya je. Kanta ta ji ya ƙara girma har wani yanga take yi, ta ce bari ya huta ta aike shi ta gani zai je. Abinci suka ci tare, shi dai Hunef bai ɗauki Kairat wata mai hankali ba, ganin shekarunta kaɗan kallonta yake kamar ƙanwarsa. Saɓanin matan da ya aura tsofaffin guzmaye ne. Har da kamar kalar macen da yake so wacce ta yi hankali 25 years zuwa sama. Suna gama cin abinci bayan sun huta suna kallon TV, Kairat ta kira Hunef ta ce, "Mijin Kairat." Dariya ya yi ba tare da ya shirya ba sannan ya amsa da "Na'am, ya aka yi?" Fari ta da ido far sai da zuciyar Hunef ta buga saboda abin da ya ji. Kairat ta ce, "Ina zan samu aya jiƙaƙƙiya, ita nake so, kaga ɗazu duk na aiki yan aikin gidan nan, amma wai ba su samu ba." "To ba sai ki haƙura ba, ke ba mai ciki ba kin damu kanki?" Kairat ta kalle shi ta ce, "To wa ya sani ko ina da cikin, jiya na same shi." "Jiya me muka yi da zaki samu ciki, kuma daga jiya sai ciki?" Dariya suka yi baki ɗaya, ta riƙo hannunsa tana watsa da yatsunsa ta ce, "Don Allah ka je da kanka ka siyo min, nan baya ne fa ba nisa. Kab layin nan ba za a samu wata aya ba, kawai wahalar da ni zaki." "Shikenan, tunda ni ba za a iya min abin da nake so ba, ai shikenan," cewa Kairat. Har sun yi shiru suna kallo ta sake cewa, "Yauwa na manta, pad za ka siyo min, ba ni da ko ɗaya. Kuma ɗazu na fara kafin ya fara tsiyayewa, ka nemo min pad, kuma kar ka ba wa kowa ya siyo. Komai ku sai an yi muku saboda sangarcewa. Pad dai kana ba wa wani ya siyo zai fara tunanin matarka ya wajen yake. Baƙin ciki kike min, kar na huta," cewar Hunef yana miƙewa tsaye tare da taje sumarsa ya fita yana cewa, "Bari na siyo miki." Yana fita Kairat burinta ya cika, ta aiki namiji ƙato kamar Hunef mai nera, ita 'yar mutsula ta aike shi kuma ya tafi. Tsalle ta dira tare da faɗawa saman kujera tana dariya tare da furta, "Kai, aure rahama ne, yanzu ni na aiki Hunef, aiko duk sati sai na aike shi." Hunef bai shiga mota ba, ƙafa ya taka zuwa wani ƙaramin kanti na layinsu. Mutane sai kallonsa ake yi har ya je ya siyo pad da yawa ya kwaso mata ya dawo. Yana shigowa ta je gabansa tana murmushi, a duniya halayen Hunef yana burge ta, ba ruwansa, ba shi da zafin hali ko girman kai. Ta ji yana ƙara wani burge ta, ta faɗa jikinsa tare da rungume shi. "Kin bani wahala, ai dole ki rungume ni." Dariya ta yi, shi ma haka ya ɗauke ta cak suka haura sama. Bedroom ɗinsa ya kai ta tare da kwantar da ita saman bed. Ya fara ƙoƙarin cire mata siket, ta fara wutsul-wutsul tana ba shi haƙuri. Ya ce, "Bakin ce period kike ba? Bari na sa miki pad ɗin da kaina." Ƙara Kairat ta saki tana cewa, "Ƙarya nake, don Allah ka yi haƙuri." Bai saurare ta ba ya zuge zip. Kairat ta fara hawaye, da gaske zai kalle mata tsiraiti. Ganin za ta masa kuka ya gyara mata siket ɗinta ya ce, "Quite, na fasa." Hawayenta ta goge tare da gyara kwanciyarta saman bed ɗinsa lafiyayye. Gefenta ya kwanta shi ma tare da lumshe ido. Kaira ta riƙo hannunsa tana jin tausayinsa saboda cutarsa har yau bai warke ba. Da ƙarfi ya jawo ta jikinsa tare da kwantar da ita saman ƙirjinsa. Gemunsa ta shafa a hankali, muryarsa ta ji ya ce, "Kina son sa?" Kaira ta ce, "Sosai ma, ai idan namiji ba shi da irinsa ba zan so shi ba. To gashi nan, ai ina da shi." Kaira ta furta, "Na daɗe ina son sa, na yi ta kallon ka baka sani ba." Tana murmushi. Hannunta ya ɗaura saman gemun ya ce, "Yi min susa na yi bacci." Kitso ta fara masa a gemun tana ta jagwalgwala shi tana shinshinar ƙamshinsa saboda turaren gemun Hunef na daban ne. Bacci ne ya kwashe shi kuwa, wayar Kairat ce ta yi ƙara, Sadiya ƙawarta ce ke kira.
Ɗagawa ta yi ta ce, "Amarya, an sha amarci an manta da mu ko?" Dariya Kairat ta yi ta ce, "Ana shan amarci kam, alhamdulillahi. Ban taɓa sanin aure haka yake da ni'ima ba sai yanzu. An bar ki a baya, ki yi sauri ki shiga daga ciki." Dariya Sadiya ta yi, ta san Kairat da shiririta, amma ta ce, "Jiya ba ku yi first night ba? Saboda idan kun yi baki isa ki yi maganar aure da daɗi ba." Kairat ta ce, "Munafiki, haka zai kalle ni a samarin yanzu, ba ki da hankali, wannan sirrinmu ne, Allah ya hana bankaɗa sirrin mai gida." Sadiya ta yi shewa sannan ta ce, "Ina angon? Bacci yake yi, kin gan shi kusa da ni." Masoya, cewar Sadiya. Sun daɗe suna hira sannan suka gama. Kairat ta kira Ladi suka gaisa, ta kira Kawu da Talatu, sai Zainab ta ƙarshe. Zainab ta ce, "Amarya, ya jin daɗi?" "Alhamdulillah, muna nan muna ji." Mijin Kairat ba ƙaramin son Kairat ɗinsa yake ba, cewa Kairat sun daɗe da Zainab sannan suka gama wayar. Mus'ab bai tsaya ba sai a ƙauyensu ya nemi wani ɗan uwansu Sadiku. Sadiku suka tafa da Mus'ab, jikinsa futu-futu, ya dawo daga gona yana warin rana. Ya washe baki yana murna ganin yana mu'amala da ɗan birni Mus'ab. Bai san Mus'ab ba shi da mutunci ba. Ba dan Allah yake kula shi ba. Sadiku ya ce, "Ka shigo kenan, yanzu mu je wajen malamin nan sai mu je wurin sauran, na samo maka zafafa guda biyar. Kaga idan na wannan bai ci ba, dole na wani zai ci." Dariyar mugunta Mus'ab ya saki ha ha, sannan suka wuce wurin malam na farko, ana ce masa Malam Mai Tattabara. Suna zuwa ya yi dubansa na ƙarya sannan ya ɗago ya kalli Mus'ab ya ce, "Kawo kuɗin tattabara, zan baka ita da dare misalin 1 na dare, ka je gidan abokin naka ka kira sunansa da na matarsa sau uku. Sannan ka saki tattabarar a gidan, za ta tashi sama. Idan ka yi haka shi kenan da kansa zai sake ta, sannan ba zai waiwaye ta ba har abada." Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Sirbaja ta wallafa, Awal Asa nake karanta muku. Mu haɗu a wani jikon.